Wajen abokina na zo.
Dan daga kana da aboki nan sai ka hau mota ka taho?
Dan na zauna a nan laifi ne ya?
Ka zauna amma kai gumna bakinka, kuma kwana 2 na baka.
Kuma sannan na zo ne ka siyan min da wannan gidan. Wai da gaske ma gidanka ne?
A'a. Kawai gani ne gidan yayi wata 10 ba kowa a ciki. Ke da an a cikin gidan yanzu kuma nake so na sayar maka.
Kai abin wani ɗaukar zafi kana abu sai ka ce wani ƙaramin yaro. Waya kake wani raina min hankali, ni fa shiƙa nake yi mai armashi.
Shiga ko ina shiga ne, amma kai har da wani bashi armashi.
Za ka iya tuna wani labari da ake yi wani yana lantarki mutane?
Ba su gurgule shi ba, ba alburushe shi ba, da lantarki ya yi amfani, ya lantarke shi har zuwa barzahu.
Da su nake lantarki mutane kaga.
Harshe na mara linzami ya faɗi wasu kalaman banza. Yalla bai kaka bari su kai ga zuciyarka. Ka gafarce ni.
Gidan nan nake so ka bani shi.
Ne zan tafi ma kawai.
To na za ka koma kenan?
Yanzu a duk faɗin duniya na za a rasa ɗan ƙaramin matsuguni ne yalla bai.
Amma fa idan ka sake ka dawo ba abin da zai hana in lantarki ka.
Abin ya mun nauyi. Sai an jima yalla bai.
Wani abin da nake maka ba komai bane ba illa.
Kotemeles.
Lalle wannan ya iya kafce. Da kyau.
Hello, sai kana ina ne?
Yanzu haka ina asibiti.
Oh, amma dai kana lafiya?
Eh, lafiya ƙalau nake.
Gaskiya rigimar da kuke da Amir Khan ta yi yawa. Kawai zuwa anjima ka zo gida ma.
Halo?
Gaskiya rigimar da kuke yi da abokinka bata dace ba.
Ina rayuwa ta, shi ma yana tasa.
Kaga, kawai zuwa anjima ka zo gida in sasa.
Ni ba zan je ba.
Abin da fa ya wuce ya riga ya wuce.
Haka ne, abin da ya riga ya wuce ya wuce.
Dan Allah ka zo gida anjima. Yawwa, sannan ku da zuwa.
Kaga, kaka.
Ya kuma. Hello na gode, ina so ka turo a sasanta min wata rigima.
To shi kenan. Dimple.
Ina Dimple ɗin kuma?
Dimple ba kowa bane face ni. Na ɗura ma a her. Fuskata da sunana ba su daidai bane. Ga min ya aka yi to.
Dama inda ne suke rigima ake so ka sasanta su. Ka gama an fasa a ɗaya ido. Kana gama kun shirya kanku.
To da me kake tunani? Ah, hankali ido ɗaya fa gare ni, kar ka sheke min ɗayan ma. Kai dai ba za ka taɓa canzawa ba.
Tunda sun shirya ka zauna mana.
Na naushe ka fuska ka ta lotse kamar tuwo.
Abhishek, me yasa kai min ƙarya kace kai ɗan Indiya ne? Alhalin ɗazu na ganka a Abiyar Grand.
Ka gani ni daga America?
Ƙwarai kuwa.
Kuma kana buƙatar ansa.
Yanzu yanzu ma.
Wanda ka gani a can tabbas ni ne. Amma kuma ba ni bane.
Mariya.
Shi wannan da ka gani Husaini na ne, Abbas.
Gaya min hakikanin yadda abin yake.
Abhishek tun yana ƙarami ke shiga matsaloli saboda Husainin sa Abbas.
Kinga. Ke gaya min ya abin yake.
Zai je ya sato mangwaro? Sai ya ɗauka Abhishek ne kuma a dake shi.
Zai je kare ya cije shi, sannan sai a zo a kama Abhishek a yi wa Abhishek allura.
Ya kamar taku take da Abbas?
Ni da shi kamar kunun da aka raba haka muke kama.
Amma kamar tasu da kamar suwa za a yi mu misali?
Kamar dai Ram da Sham.
Kamar Sita da Gita.
Ta yaya za a ce da Abhishek da Abbas sun zama 'yan uwa? Kai, ƙarya ne. Wai Abhishek ne suka yi min ƙarya wai suka ce min wai su biyu ne? Da Allah ka hukunta min su sun gama.
A'a, this is not my cup of kunu. Sam ni bana jin cewa zan iya.
Ka iya, za ka iya, ya haƙuri, ya haƙuri. Gashi nan hukunta min shi.
Tsakanin mu ya wuce irin na mai gida da ma'aikaci. Mahaifiyarka mahaifiyata ce.
Ba fa kai hukuncin ba kuma naga za ka tafi. Jaila ba kusa. Ku dai ga ku guda uku. To a cikin kwaye babba?
Ni ne nan mafi haɗari.
Kamce ne nake so za ku yi min dukan ku uku. Amma kai laba mai haƙuri? Bari in fara da kai. Misali ni bana biyan bashi. Sai na zo wajenka na ce ka bani bashi, ya za ka yi?
Nan take zan fara rubuce-rubucen baka bashi.
Wannan ba za ka iya ba, haƙurin ka yayi yawa, ba zan yi da kai ba. Kai kusa. Sarkin fitina. Misali sai wani ya baka ajiyar daloli. Kai ma sai ka ɗau dalolin ka ba wani abokin ka ce ya riƙe maka. To abokin naka sai ya kira ka a waya, me za ka ce masa?
Alo, komai lafiya lau. Zuwa hantsi ka shirya da waɗannan kuɗaɗen, mu canza su zuwa dare kuma mu bar gari mu fece.
Wannan cuta za saura kai jai. Mutum ne ya zo zai sheƙe ka. Sai kai kuma ka kama shi, me za ka ce masa?
Domin sheƙe Ravan kana buƙatar jarumta. Nan take sai na tarwatsa masa kansa da wannan makamin na hannuna.